Abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.
Kuma ina so in gaya maka, za ka iya rayuwa bisa zahiri kuma za ka yi abubuwa kaɗan kawai na ban tausayi a rayuwarka, amma za ka iya rayuwa bisa ban gaskiya kuma za ka yi abubuwa mara yiwuwa, kuma Allah zai tabbatar da kansa da ƙarfi a rayuwarka. Nawa daga cikinku kuka san menene ranku yake? Ba kowa ba ne suka ɗaga hannayensu, to. Kun san ina mai yiwuwa cikin shekaruna na 'yan 40 kafin na san menene nawa yake. Kai ruhu ne, kana da rai kuma kana zama a cikin jiki. Kai halitta uku cikin ɗaya ne. Kuma sa'an da aka sake mana haifuwa, Allah yana zuwa ya zauna a cikin mutuminmu na ruhu. Kuma Allah ba zai zauna ko'ina da bashi da tsafta da tsarki ba, don haka yana sa komai a cikin ruhunmu ya daidaita. Shi yasa Littafi Mai Tsarki ya kira mu manzanni da tsarkaku, kuma ya ce mun zama adalcin Allah cikin Kristi. Kowane abu ne saka cikin ruhunmu ne shi. Muna da ‘ya'yan ruhu a can ciki, ko kasancewa a can cikin ruhunka da zurfi idan an sake maka haifuwa kana da ƙauna, farin ciki, salama, haƙuri, nagarta, kamala, natsuwa, kaskanci da kamun kai. Don haka sa'an da mun ce, ni ne adalcin Allah cikin Kristi, muna magana akan wancan wanda Allah ya ba mu a matsayin baiwa, kuma ya saka a cikin ruhunmu. Sai kuma kana cewa, ina da haƙuri, ina da kamun kai, saboda kana da shi, amma mai yiwuwa baka amfani da shi ba tukunna. Kuma ni ce irin mai taimaka maku yadda za ku yi amfani da shi. Don haka Allah yana so kowane ne a duniya da kowaye da muke hulɗa da shi ya gani yana zuwa ta cikin rayuwarmu, abubuwa masu kyawun da ya yi a cikinmu da abubuwa masu kyawun da za su samu ta wurin zumunta da shi. Amma idan ranmu wanda irin shi ne ke a tsakanin ruhunmu da jikinmu, idan ranmu ya irin daskare duka da dukan shirme, kuma ba a kawo rai ɗin zuwa ƙarƙashin ikon ruhu ba, gani kana iya zama Krista kuma har yanzu ka kasance jiki yana iko da ranka. Amma za mu iya koya, kuma wancan shine dukan abin da tafiyarmu ya shafa a gaskiya. Duka muna kan tafiya na koya da zama da canzawa da girma da ɓallaga. Don haka muna koyan yadda za mu sa mutumin nan na ruhu ya yi iko da rai. Kuma sa'an da mun ɗauki maganan, kuma ba kawai karanta sura a rana ɗaya ko kana buƙata ka yi ko babu ba. Ƙwarai, za ka iya zauna cikin kowane taron da nake yi na dukan tsawon rayuwarka, amma idan lallai baka kulle ta ciki ka saka hankali da irin kamar ci wannan maganan ka saka shi a cikinka ba, ko wancan ma ba zai maka ɗaukacin kyau ba. Saboda muna da bayani, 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 kuma ba mu bukatan ƙarin bayani, muna bukatan wahayi ne. Abubuwa suna bukatan su zama mana zahiri. Amen. Amma sa'an da lallai ka saka magana a cikinka, kuma ina so da Littafi Mai Tsarki mai ƙarin haske akan fasara ya saka shi a cikin Zabura a wasu wurare a misalai. Ya faɗa cewa ya kamata mu ji maganan, ƙaunaci maganan, karɓi maganan da aikata maganan. Don haka idan muka yi cikakken abin da ya ƙunsa kuma mun saka wancan cikin mutuminmu na ruhu, yanzu ku kasance da ni. Muna ƙara yin ƙarfi, ƙara yin ƙarfi, ƙara yin ƙarfi, kuma sa'an da mun daina ciyar da jikinmu, wanda yake nufin barin shi yana samun abin da yake so kullum. Alo? Sa'an da mun daina ciyar da jikinmu, muna yarda masa kowane lokaci, to ƙarfinsa zai ƙara raguwa, ƙara raguwa, ƙara raguwa. Kuma kafin jimawa ranmu wanda shi ne tunaninmu, yardanmu, yanayin jinmu, zai kasance ruhu yana iko da su, kuma za mu koyi mu yi tunani ta yadda ya dace. Za mu koya ko da muna jin wani abu ba sai kullum mun yi abin da muke ji ba, saboda mun zama wani abu. Kuma yardarmu, za mu yi amfani da yardarmu kyauta mu yi nufin Allah, kuma wancan shine abin da yake so mu yi. Haba kowa ya ba wa Allah yabo.
A daren yau za mu yi magana a kan bi da rai. Koyon yadda za ka bi da ranka. Uba, na gode maka domin daren nan ka taimake ni. A kullum ina so in maka aiki mai kyau, kuma ina so mutane su karɓi wannan. Kuma ina so shi ya zama abin canza rayuwa a cikin sunan Yesu. Luka 21 aya 19. Ta wurin dagewarku da haƙurinku na jimrewa, za ku mallaki rayuwanku na gaskiya. Ka san akwai nasosi da yawa da muke karantawa kawai na shekaru, amma ba mu gane su duka ba, don haka bari mu yi tafiya da hankali, mu yi tunani game da wannan. Ta wurin dagewarku da haƙurinku na jimrewa, wancan yana nufin ka biyo ta cikin abubuwa da haƙuri. Kullum ina cewa akwai farko na kowane abu, akwai tsakiya, kuma akwai ƙarshe. Kuma ka san ba mu damu da farkon ba, yana irin da daɗi, akwai yanayin ji da yake biye da shi, huhu, zan zama Krista, huhu. I, Ubangiji ka bani haƙuri. Kana yin wancan addu'an har sai ka koya da kyau. To bayan kana tafiya da Ubangiji har na shekaru 30, sai kana tsammani ya ƙare kafin ka yi addu'a domin haƙuri. Saboda ka san cewa kana buƙatar ka yi addu'a domin haƙuri, saboda kana buƙatar Allah ya taimake ka, amma ka san abin da za ka samu sa'an da ka yi shi. Yana kamar cewa ka koya mani kaskanci. To sai masu ba da gaskiya marasa tsoro na ƙwarai ne kaɗai suke yi addu'a domin abu kamar wannan. Don haka yana da sauƙi a yi addu'a domin abu kamar haka, amma yaro yana da zaƙi sa'an da ka isa na wuri a inda kana da haƙuri ko kana da kaskanci ko kana da kirki. Amma ka gani, abin haushin shine mutane da yawa ba su iya taɓa wucewa ta tsakiyan. Don haka haƙurin jimrewa ne. Yanzu idan ka jimre na dogon lokaci sosai, zan gaya maka cewa akwai lada na yin haƙurin. Akwai saƙayya, to wai zance ne, kuma ba na so in yi wani iri ba, amma muna buƙata mu sani cewa akwai sakamako. Yana da wuya mu yi abubuwa masu wahala idan baka san cewa akwai wasu irin sakamako a ƙarshen ba. Wane ne ma zai tafi aiki kowane rana idan baka san cewa za ka sami albashi ba? Don haka, lallai Allah yana ba da albashi. Zai iya kasance ba dalloli ba, amma yana ba mu farin ciki, yana ba mu salama, yana ba mu adalci, yana kula da mu sosai, muna ba da ‘ya'ya da kyau. Akwai dukan irin manyan riba saboda yin biyayya ga Allah. Kuma akwai mai daɗin nan ƙwarai wanda Littafi Mai Tsarki magana a kai game da yin haƙuri, amma ba zan ba ku shi ba tukuna. Ina so kawai in sanar maka cewa idan ka tsaya kan abin da na faɗa a cikin daren nan, kuma ka je gida sai ka fara cewa, to Allah, ina son wancan, to akwai albashi mai kyau a ƙarshen shi. Cikin haƙuri ku mallaki ranku shine abin da wani fasara ya ce. To bari kawai in ce ko dai mu koyi yadda za mu mallaki rayukanmu ko kuma rayukanmu su mallake mu. Yanzu, ka san na yi rayuwa na shekaru da yawa a zaman Krista. Ban taɓa jin koyaswa kamar haka ba. Dukan abin da na yi ta ji shine abubuwa na akida, kuma duka muna buƙatar akida mai kyau. Amma muna buƙatar mu san game da abin nan na rai. Muna buƙatar mu gane wasu daga cikin yanayoyin jinmu. Za mu yi koyaswa a kan wancan gobe da dare game da gane yanayoyin jinka. Wancan ba zai yi daɗi ba? Saboda dukanmu muna da su. Don haka kuma kusan dukanmu muna kamar ban gane me yasa nake ji kamar haka ba. Idan ke mace ce kuma kika faɗa wa namiji yadda kike ji, yana kamar me yasa kike ji kamar haka? Godiya ga Allah yana ganewa, amin. Don haka ko dai mu koyi yadda za mu mallake ranmu, wanda yana nufin mu lallaɓa shi bisa ruhu, ko kuma zai mallake mu, wanda yana nufin tunanina wanda ba a sabunta shi ba zai tafiyar da rayuwata, yanayin jina za su tafiyar da rayuwata, kuma ba zan iya in yi murna ba idan ban samu kowane abu da nake so ba. Tunanina, yarda na da yanayin jina ne suke mulki da ni maimakon ni nake mulkansu. Kuma na tabbata ƙwarai cewa har yanzu wasunku suna cikin wancan yanayin, kuma zan iya gaya muku cewa ba ku yin farin ciki sosai. To ba ku yi. Rashin haƙuri yana cikin jikinmu, amma haƙuri yana cikin ruhunmu. Luka 8 aya 15, a gaskiya ina son karanta maku ayoyi biyar ne, ina so ku duba su game da haƙuri. Luka 8 aya 15, amma ga waɗancan iri.
Na cikin ƙasa mai kyau su ne mutane waɗanda sun ji magana cikin zuciya mai gaskiya mai kyau, daga baya sukan riƙe ta da haƙuri kuma suna ba da amfani. Don haka menene riƙewa cikin naciya? Yana nufin a ci gaba da shi, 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 kaɗan da kaɗan, kaɗan da kaɗan, rana bayan rana, ci gaba da shi, ci gaba da shi, ci gaba da shi, kada a fasa, ci gaba da shi. Sa'an da kun yi dariya zan yi shiru, ko? Yanzu, bari mu duba Ibraniyawa Sura 11. To, ba za mu duba dukan wannan ba, ba sai sun saka shi duka a sama ba, amma zan karanta maku. Wannan ne abin da muke kira ɗakin taro, ɗakin taron ɗaukaka na bangaskiya. Ka taɓa jin wannan kalman ɗakin taron ɗaukaka na bangaskiya? To, Sura 11 cikin Ibraniyawa yana magana akan manyan abubuwan da mutane suka yi ta wurin bangaskiya, kuma bangaskiya shine jingidawa na ɗaukacin mutane akan Allah cikin cikakken aminci da ƙarfin zuciya a cikin ikonsa da hikimarsa da nagartarsa. Kuma bangaskiya shine tabbaci, tabbatarwa, takardar shaida na abubuwan da muke bege domin sa, kasancewar tabbaci na abubuwan da ba mu gani ba da kuma yarda cewa suna nan a zahiri. Don haka ina da bangaskiya sai na sami bayanuwa. A wani zance zan iya kasancewa da shi a zuciyata da ƙarfi da har babu wanda zai isa ya ɗauke shi daga gare ni, tun da daɗewa kafin taɓa ganin shi da idanuna na asali. Ina jin haka nan game da kasancewa tare da Allah har abada. Ban kai can ba tukunna. Amma Allah ya shuka tunanin har abada a zukatanmu, Littafi Mai Tsarki ya faɗa. To don haka muna da wannan yaƙinin a cikinmu, cewa akwai abu fiye da wannan rayuwar, kuma muna yin rayuwarmu domin wannan abin da ba mu taɓa gani ba, amma mun ba da gaskiya da ƙarfi cewa za mu iya ba da ranmu domin sa, kuma mutane da yawa za su mutu domin sa. Yanzu wancan shine bangaskiya cikin Allah yake ko bangaskiya cikin Yesu yake. Yana so mu kasance da irin wancan bangaskiyar a kowane ɓangare na rayuwarmu. Gani, ban san wannan ba na shekaru da yawa ina da bangaskiya, na ba da gaskiya ga Yesu, amma sauran abubuwan da na gaskanta shirme ne kawai. Ban gaskanta cewa abubuwa za su taɓa canzawa a rayuwata ba. Nawa suka san me nake magana a kai? Mutane nawa suna tafiya zuwa jami'a ko ne mako kuma sun ba da gaskiya ga Yesu, amma idan ka fara bincika gaskantawarsu, duka gaskantawarsu yana da kuskure ta kowane ɓangare na rayuwarsu. Don haka, ko da kana gaskanta da wani abu da kuskure ne, har yanzu wancan shine zahirinka. Duba, na gaskanta saboda an ci zarafi na sa'an da nake yarinya karama ta yin jima'i cewa kullum zan kasance da rayuwa mara inganci, mara daraja, cewa kullum zan kasance a lalace. To wancan ƙarya ne kawai wanda shaiɗan yana gaya mani. Amma babu wanda ya taɓa gaya mani wani abu daban, don haka na gaskanta ƙaryan bayan kuma zan iya kasance da gaskiyar. To wancan ne ban gaskiya, ta wurin ban gaskiya za ku iya yin abubuwa na mamaki. Sa'an da na dubi baya ga rayuwata, ban san yadda na zo daga inda na fara zuwa inda nake tsaye a daren nan ba. Ina nufin, ka gane, zan dubi baya in ce na tuna da abubuwan da na yi da wannan da wancan da wani abu daban, amma wannan abu ne na tsantsan ban gaskiya. Na ban gaskiya kawai. Na ban gaskiya, kuma ina fata da mutane sun san abu sosai game da ban gaskiya. Da alaman yau kamar kowa yana son tabbaci. Ka gane, wani lokaci muna hayin sababbin mutane. Ɗaya daga cikin abubuwan da suke tambaya shine, to ka gane, Joyce tana irin ƙara tsufa, don haka wani irin tsaro na aiki zan kasance da shi? Ina nufin ƙwarai, idan ka fuskance shi ƙwarai, waye yake da tsaro na aiki a kowane rana na rayuwarka? Ka gane, tsaronmu ya kamata a cikin Allah ne. Sa'an muna kallo wani daban mai ba mu tabbaci, to sai dai Ruhu Mai Tsarki maka jagora, ya kamata ka kasance a nan ko bai kamata ka kasance a nan ba. Amma duba, mutane wasu lokutan suna kallon ka kamar ka haukace idan ka ce kana so ka yi rayuwa kamar haka. Kuma ina so in gaya maka, za ka iya rayuwa bisa zahiri kuma za ka yi abubuwa kaɗan kawai na ban tausayi a rayuwarka, amma za ka iya rayuwa bisa ban gaskiya kuma za ka yi abubuwa mara yiwuwa, kuma Allah zai tabbatar da kansa da ƙarfi a rayuwarka. Don haka kawai, ka gane, bari mu biyo ta ciki da sauri. Sa'an da ka sauka ƙasa ka karanta Ibraniyawa Sura 11. Ina nufin ta wurin ban gaskiya Habila ya bayar da hadaya mai kyau.
An ɗauke Enoch zuwa sama ta wurin bangaskiya, kawai wuf ya tafi. Ba za a faranta wa Allah rai ba in babu bangaskiya. Nuhu ya gyara jirgi ta wurin bangaskiya. Ibrahim ya bar wurin da shine gidansa ya tafi wurin da Allah zai nuna masa ta wurin bangaskiya. Wa yake yin wancan? Ka bar gidanka, Allah ya ce to ka tafi zuwa inda zan nuna maka, sai ina kamar to ka nuna mani sai in tafi. Saratu ta haifi ɗa sa'an da tana kusan shekaru 100. Kun gane mata ta kasance da canjin rayuwa kuma watakila ba ta sake samun motsin haila ba tukunna. Ta gama, an gama dukan abin kuma ta haifi ɗa. To bari kawai mu sa shi ta yadda yake. Ibrahim ya ba da ɗansa haɗayya ta wurin bangaskiya da ba da gaskiya cewa Allah zai tana da. Ishaku ya yi hangen nesa sai ya albarkaci Yakubu. Yusufu ya yi manyan abubuwa ta wurin bangaskiya. Musa ya yi manyan abubuwa ta wurin bangaskiya. Da haka da haka da haka sun ce akwai su da yawa da har littafin ba zai isa rubuta shi ba. Sai a Sura 12 aya 1 na irin faɗa dukan waɗancan domin faɗi wannan ya ce, domin wannan fa. Saboda Sura 11, saboda shaidarsu ya ƙarfafa mu domin wannan fa, mu kuma da yake taron shaidu ga gaskiya mai girma haka suna kewaye da mu. Bari mu tuɓe mu kuma jefar da kowane nauyi da kowane abin nawaitawa da zunubin da ke manne namu tare da haƙuri kuma mu yi tseren da an sa gabanmu. To dukanku za ku iya daina kallon kujeran ku kalle ni yanzu? Za mu kawo shi nan, ba za ku rasa shi ba. Sura 12 aya 1, domin wannan fa mu kuma da yake. Domin wannan fa mu kuma da yake taron shaidu ga gaskiya mai girma haka suna kewaye da mu. Bari mu, kun gane, akwai wani ɗan kalma mai ɗaga hankali kaɗan a cikin littafi mai tsarki, bari mu tuɓe, mu kuma jefar da kowane abu a gefe wanda yana jan mu baya daga wani rayuwar na ban gaskiya da Allah yana so mu samu, kuma bari mu kawo da zunuban da suke jan mu baya. Ina nufin ka gane wancan kawai ba to.
Ubangiji, ina fata da za ka sa wancan ya wuce.
Kuma bari mu yi gudu. Bari mu yi gudu, ba mu faka a wani wuri ba, bari mu yi gudu. Bari mu yi gudu tare da haƙuri da jimrewa. Akwai nawa kalman. Da dagewa da ƙarfi kuma mu yi tseren da an sa gabanmu. Ina ƙaunan abin da Bulus ya faɗa sa'an da ƙarshen rayuwarsa ya yi kusa, ya ce, na yi yaƙi mai kyau, na gama tserena. Kai, na son wannan. Ina nufin fiye da komai a rayuwata ina da wannan abin a cikina, zan gama abin da Allah ya bani in yi. Amen. Waye a cikin duniya yana so ya yi ritaya? Na tabbata ba na so. Ibraniyawa Sura 10 aya 36, gama kuna da buƙatar haƙuri, domin bayan da kun aikata nufin Allah, kuma a nan ne biya ɗin yake zuwa, gashi nan zuwa ku sami abin da aka yi maku alkawari. Ka gani? Amma ba wannan ne ƙwarai nake so in gaya maku ba, wanda ƙwarai nake so in gaya maku ƙwarai yana da kyau. Zabura 37 aya 7. Ka huta kurum cikin Ubangiji, ka yi haƙuri kana sauraronsa. Kada ka dami ranka saboda wanda yake albarka cikin tafarkinsa, saboda mutumin da ke tsira mummunan dabaru suna kuwa ci. To menene haƙuri? Muna gujewa kalmar mu ma san menene yake nufi. To yana nufin ka jira ne, amma ya mafi nufin ka jira ɗin. Bari in ga maka wani abu, za ka jira. Muna ɓata lokaci da yawa a rayuwarmu muna jiran wani abu, sa'an nan mu yi waɗannan lokutan sa'an da mun karɓa muna yin murna ƙwarai saboda wance yana wucewa da sauri, sai kuma ka fara jira domin wani abu daban kuma. Ya ɗauke ni shekaru 40 kafin na gano wancan, sai a ƙarshe na yi tunani gara na inganta wasan jira na. Saboda ban jira da kyau ba.
Idan baka jira da kyau ba, za ka kasance a tsiyacewa sosai a rayuwa. Nawa daga cikin ku kuka yarda da ne kullum kana jira domin wani abu? Ina nufin wancan kawai ɓangare ne na rayuwa. Don haka sai ya ce, ka jira cikin haƙuri. Don haka haƙuri ya fi jira kawai shine halin nan da muke jira da shi. Yanzu fahimci wannan jira da sa rai ne. Jira da wayyo, wani abu mai kyau zai faru. Mai yiwuwa yau ne ci gabana zai zo. Yau ɗana ya yanke shawarar ya ƙaurace ma shan ƙwayuka. Yau, ka gane, na koyi wani abu kwanan nan, na karanta wannan kuma mutum ya irin fashe kawai a cikina, kuma wani yana da kyau sosai, ya ce idan mun yi addu'a ma mutane. Abin da Allah yake yi, Allah yana da hikima sosai, abin da Allah yake yi shine yana saka tunani a cikin kansu. Don haka zan iya cewa, na yi addu'a ma wane da wane domin ya yi nazarin maganan. To sai kuma su fara samun wannan tunanin. Ka san wataƙila ya kamata in fara nazarin maganan. To abu mai daɗin yanzu har yanzu suna da zaɓi. Ka gane, addu'anka baya sa wani ya yi wani abu, amma Allah yana saka tunani a zuciyarsu na abin da ka yi addu'a a kai. Sa'annan idan sun yi shi, suna da rashin hikima sosai su yi tunanin cewa shawararsu ne. Wancan ba shi da kyau. Don haka muna bukatan kawai mu bar shi tsakaninsu da Allah. Sa'annan ka gane, sa'an da sun zo sun gaya maka game da samun nasararsu, kada ka damu ka ce, na yi addu'a domin wannan. Ni na yi addu'a domin wannan. Ka bar su kawai su yi tunanin cewa su ne idan suna bukatan yin hakan. Amma wancan ba shi da kyau ne? Muna yin addu'a domin abubuwa, kuma Allah yana saka shawarwari. Kuma lokuta da yawa sa'an da muka yi addu'a domin wani abu a kanmu, ko domin Allah ya yi magana da mu, yana saka shawarwari a kawunanmu. Littafi Mai Tsarki ce zai sa tunaninmu ya zama ya daidaita da nufinsa. Wayyo! Don haka, muna buƙatar mu yi tsammanin wani abu mai kyau ya faru. Ka yi tsammanin wani abu mai kyau zai faru. Abubuwa za su iya canzuwa a kowane lokaci. Ina jira cikin haƙuri. Ka jira lokacin Allah na nufin ka duba ka kuma yi marmarinsa ya bayyana a kowane lokaci. Don haka jiran lokacin Allah ba kawai kamar. Akwai sa tsammani na can ciki. Yanzu, Yakubu Sura 5 aya 7, ku yi haƙuri fa ‘yan uwa a yayin da kuke jira, ku lura bai ce idan kun jira ba. Ina nufin kaga wancan, ku yi haƙuri a yayin da kuke jira har zuwan Ubangiji. Duba yadda mai gona yakan jira ta yaya sa tsammani. Amfanin ƙasa mai tamani, yanzu wannan ma yana da amfani sosai, yana haƙuri da shi har ya sami ruwa na fari da na baya. Don haka dukanmu muna da tsaron da ya kamata mu ajiye mu ma. Don haka zan ci gaba da yin addu'a, zan ci gaba da furta kalman, zan ci gaba da yin nazarin maganan, zan ci gaba da yin hulɗa da mutane masu kirki da za su ci gaba da ƙarfafa ni, zan ci gaba da ba da kai ga aiki na mulkin Allah, zan ci gaba da zama albarka a kowane wurin da na je, zan ci gaba da amincewa da Allah, zan ci gaba da la'anta Shaiɗan. Kana cewa, to ban yi wancan ba, na gaji sosai da yin wancan. To zan iya yi maka wani tambaya? Kana da wani abu mafi kyau da za ka yi ƙwarai? Ina nufin ko kuma kana da wani ɗan ƙaramin shawara mai kyau wanda zai fi kyau fiye da ka ci gaba kawai da Allah? Zaɓinka kaɗai shine komawa zuwa daga inda ka zo. Waye a cikin duniya yana so ya yi wancan? Idan har ka iso nan, to kada ka koma baya zuwa inda ka fara. Haba mana, Allah yana da kyau. Amen. Kowa ya ce, ina bi ta ciki.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.